Akwai cin amana da ta wuce Alero? Duk wata ƙungiya ta security ƙasar nan tana neman sa.
Wanne ne Aleru wannan?
Wannan Aleru wanda aka baiwa sarauta, Bafulatani ne, dan bindiga wanda ke da runduna a cikin daji ta mayaƙa da miyagun makamai, wanda ya hana Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kogi zaman lafiya.
Haɗa Kogi.
Hada Kogi, duk su ne a wurin. Wai shi wannan ɗan bindigar wanda ya jagorancin satar mutane da shatar shanu da kashe mutane da cin zarafin mutane da fyaɗe da kisa, wai shi ne aka farka wai an ba shi sarautar sarkin Fulani a masarautar 'Yan Doto shekaran jiya.
Wannan wata hira ce mai matuƙar muhimmanci da Rahama Rediyo suka yi da Alhaji Mahdi Shehu, shahararren ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki, musamman kan lamuran da suka shafi siyasa da shugabanci a ƙasar mu Najeriya. A cikin wannan hira za mu je Alhaji Mahdi Shehu ya yi tsokaci game da matsalolin tsaro waɗanda suka taɓarɓare a Najeriya, da abubuwan da suke shigowa na son zuciya daga ɓangaren shugabanni. A cewarsa, yadda ake tafiyar da lamuran tsaro a Najeriya cin amanar talakawa ne, cin amanar al'ummar Najeriya ne. Ya ba da misali da ɗan ta'adda fitacce Ado Aleru, wanda ƙarshe aka ba shi sarauta bayan jagorantar fashi da makami, har ma an zargi yana yi wa mata fyaɗe da sauran ayyuka. Ado Aleru shine wanda ya ikirarin cewa bai san adadin mutanen da ya kashe ba, da ma dai sauran misalai waɗanda Alhaji Mahdi Shehu ya kawo da wasu 'yan labarai na abubuwan da ke faruwa na matsalar tsaro wanda ya taɓarɓare a Najeriya ya kai mugun halinsa a wannan yanayi a waɗannan kwanakin a wannan shekarar da muke ciki.
A ɗakinmu na shirye-shirye kai sai muna tare da ɗaya daga cikin masu fashin baki kan al'amuran da suka shafi ƙasa har ma da duniya baki ɗaya, manazarci mai bincike tare da nazari da taza da sifa akan batutuwa daban-daban, wanda kuma ɗan kasuwa ne ɗan asalin arewacin Najeriya, ɗan jihar Katsina, mai yin kasuwancinsa a jihar Kaduna, wato Alhaji Mahadi Shehu, wanda shine shugaban rukunin kamfanoni na Dialogue da ke Kaduna, wanda kuma cikin yadda Allah za mu kasance da shi domin mu tattauna wasu batutuwa da suke da alaƙa da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Alhaji Mahadi Shehu, a madadin gidan rediyo Rahama mu ne maka barka da zuwa wannan ziyara ta musamman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
To Alhaji Mahadi, mun saba jin ka a wurare da dama, musamman da akan yi batutuwa da suke da alaƙa da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya ta hanyar yin fashin baki tare da wayar da kan al'umma abubuwan da ƙasa take ciki. A wannan lokaci kusa iya cewa babban abin da yake tunkara al'umma, da talaka da mai kuɗi da mai mulki da wanda yake da da madafun iko ɓangaren sarauta na karkara da na birni, shine batu na tsaro, wanda kula alƙaluma suna karuwa na irin mutanen da ake garkuwa da su da wanda har yanzu suna nan an yi garkuwa da su ba ma sako su ba. Ana cinikin mutane tamkar wata haja, ana cewa ana ta yi a ba da kaza, a ba da kaza da sauransu. A za mu ɗauki yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda kusan yanzu shine abin ya fi yawa, musamman jihar Zamfara, wanda a kwanan nan an ji wani yunkuri da ɗaya daga cikin masarautu suka yi na bawa ɗaya daga cikin wanda yake fitacce a harkar garkuwa da mutane sarauta, wanda kuma bayan wannan al'amura sun biyo baya na matakin sauke shi sarkin da abubuwa da makamantan waɗannan, da jihar Katsina wanda kai dan asalin jihar ne, da kuma sauran ɓangarori daban-daban. Za mu so mu ji a matsayinka na mai fashin baƙin al'amuran tsaro, ya kake kallon al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasa ta ma yanzu?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato Malam Nafi'u, al'amarin tsaro da harkar tsaro da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, musamman a jihohin Arewa, ya wuce tunanin mutane. Abin da ya bayyana kenan, abin da ya bayyana fa na satan mutane na ƙauyuka wanda ba su da dama ma da za a kawo rahoton an saci ne. Babu wani ƙauye a jihar a Arewa gaba ɗaya inda ba a farka ba a satan mutane ɗaruruwa goma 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 shiya a kowace rana. Ba su da dama a je a kai labarin saboda ba su da kafar watsa labarin da ta kai masu wannan labarin. Amma abin ya wuce tunanin mutane. Sai dai ina sai mu abin nan na maganan tsaro shimfiɗa. Shimfiɗa shine, ai da can ba haka ake ba. Abin tambaya shine, me yasa aka kawo inda ake yanzu? Shekara 40 da ta wuce a Arewa ba a san fashi da makami ba wallahi. Ba a san a ga jariri a gwata ba.
Ba a sa a ga an yanka mutum ba. Shekaru 40 da suka wuce duk ba a san wannan ba. A hankali a hankali, saboda cuɗanya da wasu mutane masu wata al'ada, masu ɗabi'u, suka riƙa shigowa arewa, suka shigo, suka shigo, suka shigo, aka cuɗanya, suka gurɓata mana al'ada da ɗabi'u na zamantakewanmu. Na biyu, kai idan ka ɗauki mulki irin na su Sardauna, kai ko mulki irin na su Shagari, duk da ɓarnar da ake sa a yi lokacin Shagari, amma in ka ɗauki misali mulki irin na su Sardauna, mulki ne mai cike da adalci, mai cike da hangen nesa, mai cike da sanin ya kamata, mai cike da tsantsani, mai cike da taka tsantsan, musamman wajen shugabanni. Shi yasa har yau ba mai nuna maka ko a Abuja, ko a Sokoto, ko a Kaduna, ko a London, ko a America, ko a ina, ko a Makka, a ce ma ga gidan Sardauna da ya bari, ko ga gidajen Sardauna da ya bari, ko ga gonakin Sardauna da ya bari, ko ga hannun jari na kamfani daban da Sardauna ya bari, ko Tafawa Balewa ko Tarka. Saboda mi? Sun san akwai ranar sakamako, sun san akwai ranar nadama, ba su ɗora ma kansu wannan nauyin ba. Kuma sun san ko sun bar zuri'arsu a baya, zuri'arsu ba za su wulaƙanta ba, saboda kowa ya zo da arzikinsa, da arzikin shi ya zo, kuma kowa sai ya cinye arzikinsa kafin ya koma. To amma sai aka farka yanzu, kai ba ka iya kwatanta abin da ya faru da abin da ke faruwa yanzu. Ba amana ke akwai ba, neman ta ake ma ido a ci amanar.
Ita amanar?
Eh, neman ta ake, binta tana gudu, karka ci amana, yana zo amana zo, so nake in ci ki, so nake in ci amanar, me za ya faru? Ba abin da zai faru. An farka yanzu, shugabanni sun mai da dukiyar gwamnati na dama abin nan ganima. A zaɓi mutum yana talakawar wasu, bai da komi, aminci yasa aka zaɓe shi. Amma sai a farka in ƙaramar hukuma yake aiki, kafin shekara ta kewayo ya kwashe iyalinsa ya dawo babba, ya dawo jiha, ya dawo capital city.
Ma'ana babban birnin.
Ya dawo babban birnin jihar da yake. Ya gina gidan ubansa, ya gyara gidan uban, ya kwashe 'ya'yansa daga makarantar gwamnati ya maida su makaranta ta mai ita kuɗi. Ba ruwan shi da karamar hukumar, sai idan an anshi kuɗin ƙarshen wata ya je aiwatan da a rarraba ya sake komawa. In ta kama zai shiga ta'aziyya, sai dai ya shiga cikin dare, ana a tare a bige ko bige da ƙyar zai fito. Haka in sanata ne, haka in ɗan majalisar tarayya ne. In akwai sanata, akwai sanatoci wanda suke kyautata ma a al'ummarsu, suna taimakon su iya gwargwado. Akwai 'yan majalisar tarayya masu yi ma mutanen su hidima, amma akasarinsu yau in ka ce su je inda suke wakilci, wallahi ɗarɗar suke, ba sa zuwa. Saboda me? Sun gama cin amanar wakilci.
Ba al'ummar su bace?
Al'ummar su ce, amma ba su iya zuwa. Sun gama cin amana, sun gama yin rashin kunya, sun gama haɗama, sun gama sama da faɗi, ba su iya zuwa mazaɓinsu gaba ɗayansu. Haka in ka ɗauki gwamna, sai ka zaɓi gwamna, kafin ka zaɓi gwamnan nan, ha maza da ƙyar ya sha, sai da wane ya ba da taimako, wance ta ba da taimako, wane ya ba da ɗauki, wance ta ba da ɗauki, su wane suka ba da ɗauki kafin ya ci zaɓen nan. Amma bayan ya ci zaɓe, ƙasa da shekara ɗaya ya sai gidajen makwabta duk ya gini, ya je Abuja ya sai gidaje, ya sai gidaje London, ya saya Dubai, ya saya America, ya kwashe 'ya'yan shi ya dawo da su Abuja suna makaranta, ya kwashe matansa sun dawo a nan wurin, wasu 'ya'yansu gaba ɗaya su ya maida su, sun maida su ƙasashen wasu suna karatu. Da wani kuɗi? Da kuɗin mutane. Wa'anne kuɗi? Kuɗin da ya kamata a inganta lafiya, a inganta ilimi, a inganta tsaro, a inganta rayuwar mutane, a inganta sana'a, a inganta yanayi, a inganta muhalli. Wa'annan kuɗaɗen an sace. Saboda haka an saka mutane a cikin talauci da yunwa da fatara da kunci da tashin hankali na rayuwa. Ta yadda sai ka farka yanzu mutum ɗaya da mata biyu da 'ya'ya biyar ko shida yana gidan haya, bai da kuɗin biyan kuɗin haya, yaran shi suna makaranta an koro su, in ba lafiya ₦3,000 sai a mutu a gidan shi saboda ₦3,000 ta treating ɗin malaria.
Babu ita.
Ba kuma inda zai je ya kai kuka, ba inda zai je ya kai ƙara ko ya kai koke.
A biya masa wannan buƙata.
Manzo sallallahu alaihi yana cewa wallahi duk wata daula, duk wani mulki, duk wani shugabanci wanda a ƙarƙashin shugabancin nan ko a ƙarƙashin mulkin nan ko a ƙarƙashin daular nan, idan aka farka aka ci mutuncin mutum ko aka wulakanta sa ko aka tozarta shi ko a kaskantar da shi, yunwa kaskanci ne, satan mutum a ce ya bada kuɗi wulakanci ne, muzanci ne, cin amana ne. Manzo tsira ya ce duk da aka farka wanda aka yi ma wannan cin mutunci da wulakanci da kaskanci, aka farka ba inda zai je ya kai kuka a saurare shi, ba inda zai kai hawayen shi a share mashi, ba inda zai kai ƙara a fita mashi da hakinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi wannan mulkin da wannan daular da wannan jagorancin ba shi ba albarka, ba shi ba zaman lafiya, ba shi ba natsuwa. Shi yasa yanzu ga mulkin nan ya addabi masu mulkin, ba kwanciyar hankalin, ba natsuwar, kun ba a jin daɗin mulkin. Duk an manne ma mulki amma ba a jin daɗin mulkin nan wallahi. Saboda ni? Saboda Allah ya isa mutane ta yi yawa. Saboda ni? Saboda an ci amana. Yanzu akwai cin amana da ta wuce Alero? Duk wata ƙungiya ta security ƙasar nan tana neman sa.
Wanne ne Aleru wannan?
Wannan Aleru wanda aka baiwa sarauta Bafulatani ne, dan bindiga wanda ke da runduna a cikin daji ta mayaka da miyagun makamai, wanda ya hana Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kogi zaman lafiya.
Hada Kogi?
Hada Kogi, duk su ne a wurin. Wai shi wannan ɗan bindigar wanda ya jagorancin satar mutane da shatar shanu da kashe mutane da cin zarafin mutane da fyaɗe da kisa, wai shi ne aka farka wai an ba shi sarautar sarkin Fulani a masarautar 'yan Doto shekaran jiya waccan. Yanzu misali, me za a gaya ma jami'an farin kaya na SSS?
Masu bincike a
Me za a gaya ma 'yan sanda? Me za a gaya ma sojoji da ake kashewa ɗaruruwa wajen kawo zaman lafiya? Me za a gaya masa? An farka wai wannan mutumin shi ne aka ɗauka aka ba su. Aka san renin wayo ma ya kai renin wayo, kuma cin amana ya wuce ma cin amana. Shi ya faru a Zamfara 'yan kwanakin da suka wuce. An fafarka yau babu wanda ke da wani tabbas a maganar harkar tsaro, ba wanda ke da natsuwa a cikin gidansa, komin girman katangarsa, komin yawan karnukansa, komin muke gidansa na binni da na ƙauye. Kana kan titi, kana masallaci, kana coci, kana kasuwa, kai hatta makabarta in ka je ka rufe gawa yanzu hankalinka ba kwance yake ba.
Makabarta?
Ba makabarta in ka je ka rufe gawa, wallahi hankali ba kagara kake a rufe gawa kamar don komai zai iya faruwa. An farka yanzu fa a ƙasar nan gwamnoni na cewa ku je akwai gwamnan Benue da gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara sun ce mutanen su su sai bindiga, su zo a taimaka masu sai bindiga, kowa ya kare kansa, gwamnati ta gaza. Yau da safen nan, Talatan nan, ka diba page, ka diba shafin rubutu na BBC na Hausa, sun buga, sun yi hira da gwamnan Katsina Masari, ya ce masu jami'an tsaro sun gaza wajen kare mutane, sannan su ma gwamnati sun gaza wajen kare mutane. To amma Eh, haka ya bayyana, yana aka shafin BBC.
bayyana?
To idan aka farga aka ce maka gwamna wanda ya rantsuwa da Alkur'ani ko da Bible ya ce ma ka te ka kwashe, ka te ka sai bindiga ka kare kanka, bi ma'ana yana gaya maka na gaza, ban iyawa, kar ka yarda da ni, kar ka dogara da ni, kar ka amince mai maganar rayuwarka da dukiyarka da 'yancinka da mutuncinka ya fi ƙarfi na. A tsari irin na hankali kamata duk wanda ya fi wannan furcin to kuma ya sauka daga wannan kujera, because duk inda ake zubarwa an zubar, duk inda ake gazawa an gaza. Amma da yake mulkin Najeriya mulki ne na danko, kowa sai ya manema mulki, ga ya kuma ya ci amana, an gaza, an yi komai, amma an manema mulki. In ka ce wai ka je ka sai bindiga, kana kaddara cewa wai kowa na da kuɗin sayan bindiga kamar gwamnati. Nawa ake sayar bindigan nan? Pump action, pump action ita ce mafi karanci, ta fi ₦500,000 yanzu.
Yar karamar kenan.
Yar karamar kenan. To ba ke da 500,000 a Katsina da zai sai maka bindiga? Kishi 80% na mutanen jihar Katsina da mutanen Zamfara Da mutanen Kebbi da Sokoto da mutanen Benue, billahi lazi in ka tara mutum 10,000, kila mutum 100 ne ke da 500,000. Cikin mutum 10,000, kila mutum 100 ke da 500,000. 500,000.
Wannan bincike ne ya tabbatar?
Bincike da tabbatar ka. Kuma 500,000 ɗin nan in ka ce maka ya ba da sai bindiga, ko kallon ka ba zai ba. Ita ce cin shi, ita ce shan sa, ita ce sana'arsa, ita ce suturarta. Kishi 80% ba su da 500,000 ɗin. Ka ce su je su sai bindiga, tambaya ta farko shine, da wani kuɗi za su sai bindigan nan? Na biyu, in ka ce mutum ya sai bindiga ya kare kansa, to sai dai ya sai bindiga ko ta daidai da 'yan bandit ko kuma da tafita. Shi kuma dan bandit AK-47 yake amfani da ita. Ko AK miliyan nawa take, ko AK-49, ko kuma mai magazin ɗin nan suna amfani da wata ta kai miliyan 7, wata ta kai miliyan 3, wata ta kai miliyan 2. Ka ce dan jihar kai ya je ya sai bindiga ya kare kansa, so kake sai ta irin yan harbi da bakan nan ta wadda ta toka, harba ruga ta toka, ko so kake ka sai double barrel wadda da dan bandit ya ji ƙara double barrel dariya zai yi, ya ce wannan in sun kai su 1000 zan gama da su cikin minti 5.
harba ruga,
Saboda makaman sun fi namu yawa, sun fi na mutane ƙarfi, sun fi ma na sojoji ƙarfi da inganci.
Makaman su
makaman masu garkuwa da masatan mutane. To amma an farka an ce ka je ka saya. So in ka lura abin nan, al'amarin tsaron nan ya wuce duk inda mutane ke tunani. Tun da dai aka farka a ƙasar nan, motocin shugaban ƙasa, kowa na labarin nan, a gaban sun shugaban ƙasa za su tafi Katsina, hanyar Dutsen ma aka afka musu, yan bindiga suka afka musu. Wallahi sako ne suke aika, bari in ga muku saƙon su. Saƙon ma'ana wannan shine kamar yaro da ka saba aika gona, in ka aike shi gona sai ce baba sai an raka ni, tsoron shiga daji yake, yana dan ƙar yaro, eh ka tura shi gona, baba wa zai raka ni? Sai a ce je ka wani ya raka ka, sai ku te gona. Yaron nan sai ya girma, ya bunƙasa, ya ƙasaita. In ya bi hanyar gona bai tunanin haɗuwa da maciji ko tunanin haɗuwa da wani abu zai cutar da shi ko tunanin faɗa, a'a, ya kai ya bunƙasa ya isa. Sai yaron nan sai ya cika baba ya ce mashi wani eh ku te gona, sai ya ce baba a banni in tayi ni kaɗai zan iya zuwa. Wannan saƙon ne yan bindiga ke aikawa cewa yanzu ba maganan ƙauye suke ba, a'a suna magana kan hanyar birni ne, kuma ba magana talaka suke ba, suna magana hatta wanda ke da mota wadda bindiga ba ta hudawa, suna magana hatta wanda ke da rakiya ta 'yan sanda da sojoji da mutane riƙe da mukamai. Suna magana akan cewa bai tsaya akan kowa yanzu, kan mai uwa da wabi ne suke yi yanzu wallahi.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, ba sa shayin kowa, ba sa tsoron kowa.
Alhaji Mahadi, ka yi shimfiɗa duk ka abubuwan da suka haifar da wannan batu na tsaro da kwatanta shugabanci na bayan su Sardauna da yanzu halin da ake ciki. Batutuwan suna da faɗi. Me Alhaji Mahadi zai faɗa wanda yake ganin zai kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro a Najeriya, domin abin ya kai inta kamar da ka bayyana?
To, rashin adalci ba abin da bai kawowa. Bai yiwuwa ka gina ɗan ƙasa mai bin doka, mai son ƙasa, mai ladabi da biyayya, bayan ka saba dukkan alkawarin da ka ɗauka game da shi.
Kamar yaya?
Misali, ai cewa aka yi wanda ya zo ya ce maka yana son shugabancin ƙasar Najeriya, ko yana son shugabancin wata jiha daga cikin Najeriya, ko yana son shugabancin wata ƙaramar hukuma daga wata ƙaramar hukumar Najeriya, ko yana son wani kansila, duk da wakilci ne. Akwai abin da tsarin mulki ya ɗora masa, ko bai maka alkawari ba, ko bai zo kamfen ba, tsarin mulki ya faɗi cewa ita gwamnati kowace iri, ta tarayya, ta jiha, ƙaramar hukuma, ga dalilan zuwanta, ga dalilan zuwanta na zama gwamnati, kuma ga dalilan da ke sa a yi mata da'a, a yi mata ladabi, a yi mata biyayya, a taimake ta, a haɗa ƙarfi da ƙarfi.
Waɗanne ne?
Na farko, ta kare rayuwar mutane, rayuwar mutanen Najeriya gaba ɗaya, ko jiha gaba ɗaya, ko ƙaramar hukuma ba gaba ɗaya. To sai aka farka rai arha gare shi a Najeriya. Ba ran da za a farka ba a kisan ba gaira babu dalili, kun ba abin da za a yi. In ka ƙirga mutane suka rasa rayukansu a Najeriya daga dawowar demokaradiyya 1999 zuwa yanzu, sun fi yawan mutanen da aka kashe a yaƙin da aka yi na basasa na 1966.
Sun zato na
Sun zarce wannan, da kashe-kashen da aka yi na ku Da yaƙin da aka yi na basasa, adadin mutanen da aka kashe daga shekara daga dawo da demokradiyyar su sun fi mutanen da aka kashe a lokacin da aka yi yaƙin Biafra. Kaga idan ka kasa kare rayuwar mutum, ko ka ba shi umarni, sai dai ya bi don tsoro, amma bayan ka wuce, bayan ka tsinuwa zai da Allah ya isa da gwalo. Sai aka farka aka ce ka kare dukiyar mutum.
Na biyu kenan.
Na biyu kenan. Amma sai a farka kana da shanu a cikin ƙauye, su ne jarinka, su ne rayuwarka. Wani ya je ya kora shanun nan ya tafi da su, kafin ya tafi ya kashe ka, ya kashe 'ya'yanka, ya kashe matanka, ya tafi. Ba abin da za a yi. Ba a san iya adadin masu shanu da makiyaya da aka kashe a cikin daji ba, babu gaira babu sabar. Wani kuma matakai aka ɗauka? Babu wani matakin da aka ɗauka. In ma dai an ɗauka, to bai isa ba. In ka farka yanzu, sai ka farka ba da yanzu ji Anambra, ji Imo, ji iya jami'an tsaro da ake kashewa kullum, da 'yan sanda, da SSS, da sojoji, da civil defense, irin kisan gillar da ake ma jami'an tsaro musamman a ƙasashen kudu.
Su kuma jami'an tsaro ne aka fi kaiwa.
Su kuma jami'an tsaro aka fi kai mu hari a can wurin. Jami'in tsaro da ya je ya kare rayuwar mutane, ya kare dukiyarsu, ya zama shine abin farauta. Tsirarun mutane, la'anannun mutane su ke kisan jami'an gwamnati. Ka diba irin mutanen da ake kashewa tsakanin Kebbi da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kogi da Kwara da Yobe da Borno da Taraba da Benue.
Da jihar Niger ita ma.
Da jihar Niger. Ka diba iya irin adadin mutane ake kashewa a kullum, an kasa kare rayuwarsu. Ka diba irin dukiyar da ke salwanta, a ƙona gari, a ƙona gida, a ƙona mota, a ƙona dabbobi, a kwashe dabbobi, a ƙona mutane. Kwanakin bayan mutane 40 aka ƙona a cikin mota ɗaya, hada mace mai ciki. Radda duk ka kasa kare dukiyar mutane, ka kasa kare rayuwarsu, magana a yi maka ladabi, a yi ma biyayya kai shugaba, ko a saurare ka, wallahi tallahi sai dai ya gan shi a mafarki. Amma ko an maka ladabi, an maka biyayya ta ido ce, bayan ka juya baya za a yi tsinuwa, za a yi Allah isa, za a yi gwalo. An ce ka kare mutuncin mutum.
Shine abu na uku.
Shine na uku. Yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce a tari mace da ɗanta da mijinta a gabanta, a yi mata fyaɗe, a yi ma 'yarta fyaɗe, a kashe mijinta, a yanka ɗanta, a shiga da ita a cikin daji. Matan da ke cikin daji yanzu, da waɗanda aka kai daji suka yi wata ɗaya, wata biyu, da waɗanda suka shekaru a cikin daji hannun 'yan bindiga, matan wasu ne, 'ya'yan wasu ne, jikokin wasu ne, 'yan uwan wasu ne, har an haƙura da su. Akwai cin mutuncin da ya wuce wannan? Duk inda ka kasa kare mutuncin mutum, ka bari aka ci mutuncinsa, aka ci zarafinsa, wai kuma so kake wannan mutumin ya dawo zama ɗan ƙasa mai ladabi, mai biyayya, mai ba da gudunmawa wajen gina ƙasa? Wallahi tallahi gangan shi ne kake yi. Sai dai kai shugaba ko ke shugaba ki ga wannan a cikin mafarki, ko an yi ladabin nan, an yi biyayyan nan, wallahi tallahi na ƙarya ne. In kin wuce ko ka wuce ko kun wuce, za a yi tsinuwa, za a yi Allah wadai, za a yi Allah ya isa, za a yi gwalo. An ce ka kare 'yancin mutum, shine na huɗu. 'Yancin mutum shine idan an cutar da shi, ko an ci zarafinsa, ko an ci zalinsa, ko an ƙwace masa dukiyarsa, ko an kashe masa ɗan uwa, ka ba shi ikon, ka ba shi 'yancin shi na walwala ya faɗi abin da ya ga yake damunsa. To amma sai aka farka yanzu kana zuwa jihohi da ka tambayi mutane ce maka ai gwamna wane da gwamna wane da kwamishina wane da kwamishina wane ba sa son suka ko ɗaya. Za ka samu a kowace jiha akwai gidan rediyon da ba a iya suka gwamna, ba a iya suka kwamishina, ba a suka permanent secretary, ba a suka sakataren gwamnati, ba a suka local government chairman, duk an hana. Sannan ana mutane
Kamar faɗar abin da ya faru.
In suka faɗi abin da aka yi masu, ko suka faɗi cewa abu kaza da aka yi ba daidai ba ne, a saba alkawari ne, ko kuɗi kaza da aka ce an kashe ƙarya ne ba a kashe ba, ko kuɗi da aka ce an ranto ba a ranto su ba, da ka je ka faɗa ka zama maƙiyi, sai bugu, sai ɗauri, in kai wasa ma sai kisa. Wannan shine 'yancin. To ma na fi bai yiwuwa inda aka farka Aka samu duk wa'annan abubuwan wanda tsarin mulki ya ce a yi, ko da baka je kai alkawari.
Kundin tsarin mulkin ƙasa ne.
Kundin tsarin mulki na ƙasa na Najeriya shi ya zayyana, ya ce dole gwamnati in ta zo ta kasa yin wannan, to ba sunanta gwamnati ba, sai dai ta ba kanta wani suna, amma ba gwamnati ba ce ba. Duk wannan abin suna faruwa a Najeriya. Shugabannin suna nan, suna gani, suna ji, suna saurare. Jiha ce bata kai kansu ba, shi yasa abin bai dame su ba. Ilimi ya lalace saboda 'ya'yan jami'an gwamnati manya-manya da 'yan siyasa, 'ya'yansu ba sa zuwa makarantun gwamnati. Da 'ya'yansu na zuwa makarantun gwamnati, ilimi ba zai lalace ba. Shi yasa ga yara nan, 'ya'yan talakawa, wata 6 suna gida, makarantunsu a rufe. Saboda mi? Saboda 'ya'yan talakawa ne. Saboda mi? Saboda tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, har gwamna, har 'yan majalisa, har can local government, 'ya'yansu ba sa zuwa makarantun gwamnati. Suna makarantu masu zaman kansu, ko a gida ko a ƙasashen waje, makarantu masu inganci. Yaro ya je ya karatu cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, cikin daula. Amma an bar 'ya'yan talakawa miliyoyi suna zaune babu ilimi. Har kai rashin lafiya, kiwon lafiya. Yau in baka lafiya a Najeriya, wallahi tallahi kai ta kanka, ba mai taimaka maka. Asibitoci sun fi karfinka. Hatta asibitin gwamnati in ka je, ko je ka daure ba wulakanci, ka daure mu kaskanci, ka daure mu duk abin da za a yi maka, a yi maka. Amma wanda ke da hali tafiya yake asibitoci masu zaman kansu, to sai mai kuɗi. Talakan Najeriya bai da kuɗin zuwa asibiti. Harkar tsaro ta gagara, ilimi ya gagara, kiwon lafiya ya gagara, akasarin 'yan kasuwa sun kare.
'Yan kasuwanmu?
'Yan kasuwanmu sun kare.
Kamar yaya?
Ka tambayi ɗan kasuwa wanda ke da jarin miliyan 5 shekara ta 2015 yanzu. Ka tambaye shi, in dai ba yana alaka ta kudda kudda ma'aikatan gwamnati ba, ka tambaye shi ina jarin shi yanzu. Akasari da yawa bashi ya sa an rufe shaguna, an rufe ma'aikatu, an rufe wurare, an rufe ofisoshi. Talauci ya zo ya kakaba da 'yan kasuwa, bashi ya masa yawa. Da ma talaucin ne kawai, ba kasuwancin, ga bashi na mutane daban-daban, ba ranar biyan wannan bashin. Da aka farka aka cewa kasuwa ta kare, 'yan kasuwa sun kare, babu tsaro, ba harkar ilimi, ba harkar zaman lafiya, ba harkar kasuwanci. Alhaji, ya za a yi ƙasa ta zauna lafiya? A ƙasashen da ke zaune lafiya ana tarairayar 'yan makaranta, ana tarairayar 'yan kasuwa, ana tarairayar marasa lafiya, ana cika alƙawura idan an ɗauka, ba irin ƙasarmu ba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.